Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ƙasaita, littafin marubuciya Maryam Kabir Mashi, wanda Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda me su da suke nufi da ni, kyautar da ni suka yi ne ko sayarwa. Yanzu manufarsu in rabu da Anwar wanda na zaɓa a mijin aure, mutumin da nake ƙauna. Mami fa ta san yadda nake san shi, shine za ta je ta yadda a haɗa ni da wanda ban taɓa gani ba. Hawaye ne suka gangaro mini, shi kenan rayuwata ta raunana tunda za a aura min wanda ba na so. Yanzu ba za a bar ni in zaɓa kamar yadda Anti Salwa ta zaɓa ba. Kenan an nuna mini a gidan nan an fi son Anti Salwa da ni. Yanzu duk ƙaunar da naga ana nuna mini, ashe duk ƙarya ce. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ashe iyaye ma na da yaudaran 'ya'yansu. Anya ma kuwa su suka haife ni? Gaskiya ban yarda ba, ƙila dai riƙona suke yi, shi yasa za su haɗa ni da ɗan gidan sarauta ko sarautan wani gari ne ma, oho, ko dai cikin dangin mami ne waɗanda ba su da addini, na ga su ma kyansu ya yi yawa irin nata. Tashin motocin da na ji ne shi ya sa na rarrafa daga gadona na ɗaga labule ina leƙansu. Suna wucewa na sauko ina ta dire-dire ina kuka, na shige ban ɗaki. Da ma na sani ban tafi da wayata ba, duk ita ta jawo min haka, da ba ta nan ai da ba za a kira ni a ce in zo ba. A banɗakin nake wannan tunanin da kuka mai fitar da sauti. To fa an tuno min da Allah, duk da dama muna kiyayewa. Nan take ne alola na fito sai sallah, kafin a kira sallar magariba har na yi lafiya ta kai 10. Ina ji mami ta leƙo ɗakina ta koma ganin ina sallah. Karfe 8 saura minti 4 mami ta shigo ta ce in je daɗi na kira na. Na ɗago kaina na kalle ta kawai na mayar da kaina ƙasa. Baki ji ba ne? Na ji mami, yanzu zan tafi. Tana fita ni ma na bi bayanta. Bayan kamar mintuna 5 yana kishingiɗe inda ya saba hutawa duk bayan sallar isha'i. Mami na daga kafar shi zaune tana yi masa tausan yatsu. Yauwa autan daɗi, zo nan. Na isa na zauna a ƙasa ɗan nesa da shi, ya ɗaure fuska irin alamar idan babba zai yi maka maganar da yake ganin so yake yaro ya ɗauke ta da muhimmanci na gaskiya. Sannan ya kira sunana, Yasmin. Sai na ga mami ta tashi ta fita, sannan ya ci gaba da cewa, Yasmin, kin san kowane uba yana son ya ga 'ya'yan shi sun fi na kowa ɗaukaka, kyau, asali, tarbiyya, miji na gari, idan mata ne, in maza ne mace ta gari, to balle ku 'ya'yana da kuke zuciyata tun ranar da na haife ku har izuwa yau. Ku kanku kun san babu wanda nake so a duniya idan har suka wuce iyayena sai ku sai kuma mahaifiyarku. Kamar yadda nake ƙaunar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka na koya muku son shi da ƙaunar shi. A matsayinku na ‘ya'yana, na horar da ku tarbiyyar bautan Allah da bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka san ba wanda zai baka ladan bautar Allah sai shi Allah da kansa, haka ba ɗan da ya isa ya biya iyayen shi ladan tarbiyya da haihuwar da suka yi masa sai shi Allah.
Amma ana so a yi musu biyayya ga duk abin da aka ga suna so da wanda suka umurta, idan dai har an tabbatar bai saba wa shari'ar musulunci ba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Ko da kuwa sun zama suna masu tsanar abin da suka umarce su da ƙiyayya mai tsanani, to yin biyayyan ga abin da suka faɗa ɗin nan shi zai sa su sadu da rahamar Ubangiji. Wata rana kuma su ƙaunaci abin, su yi wa iyayen nasu godiya ta musamman da addu'a idan sun riga su rasuwa. Yasmin, kin san dai duk cikin ku ukun nan babu wacce nake ƙauna da su sai ke. Ke ce ‘yar da take kwance a cikin zuciyata a koda yaushe. Ke ce ‘yar da nake ganin nan gaba za ki ƙaunace ni ki kula da rayuwata. Ki tuna na haife ki, na yi miki tarbiyya ta gari, na baki ilimi, na wadata ki da abinci mai kyau, na kawo gida mai kyau na gina na saka ku. Ya na same su, wace wahala na yi, oho, ni dai duk dan ku ji daɗi. Yau rana ta zo da zaki nuna min ɗaya daga cikin san da kike yi min, ki nuna min irin biyayyen da zaki iya yi mini ko da bayan raina ne. Ki sani addini ya yarje wa iyaye su zaɓar wa 'ya'yansu mazaje na gari idan har 'yan mata ne ko samari, amma in sun zama aure na biyu, bazawara ko bazawari, shari'a ta ce a ba shi dama ya zaɓa ko a ba ta dama ta zaɓa. Ba wai don ba zai iya zaɓa da farko ba, a'a, saboda Allah kaɗai ya san hikimar da yake nufi a nan. Yasmin, yau na zauna a ƙasanki ina roƙonki da wata alfarma ƙwaya ɗaya, amma girman ya fi ƙarfin Najeriya gaba ɗayanta, nauyinta kuwa ya fi ƙarfin teku, amma a gare ki idan kin yi, abu ne mai sauƙi da rashin nauyi. Kada ki tunanin na yi miki haka ne don in cutar wa rayuwarki, a'a, na yi ne domin ina ganin na isa a gare ki, kuma na san ke yarinya ce mai biyayya, mai ƙaunata. Na yi ne domin in saka ki jin daɗi da annashuwa a nan gaba, ranar da hankalinki ya huda jikinki. Ke kin san dai yanzu na fi ƙarfin a kalle na a ce zan yi kwaɗayin wani abun duniya ko zan kai ‘ya'yana don kwaɗayin wani abu na duniya. Ke kanki kin san na fi ƙarfin hakan, sannan kin san na mallaki abin da zan iya ciyar da ku har ƙarshen rayuwarmu, ko da ko na riga kuma zan iya yin alfahari da cewa na bar muku abin da za ku tafiyar da rayuwarku har ku bi ni inda na tafi. Yasmin, na san kina son Anwar, na san za ki yi farin ciki yau a ce zan aura miki shi a matsayin miji a gare ki, amma ki sani yawancin abin da ka fi so in har baka same shi ba to ba alkhairi ba ne a gare ka, ta yiwu alkhairi na ga wanda baka so ɗin nan. Yasmin, ni mahaifinki nake son baki haƙuri akan hana ki auren wanda kike so wato Anwar. Ina neman alfarma a gare ki da ki yi min biyayya, zan haɗa ki aure da ɗan sarki Jafar. Ki yi haƙuri, na san da takura. Yasmin, ki taimaka ki fitar da ni kunya, sannan ki sani ni ba irin iyayen da suke kai tallan 'ya'yansu ba ne. Na fi ƙarfin hakan, ko da kuwa kuna da yawa a gabana, balle ku biyu da kansu suka zo har gida nan neman wannan alfarma. Ban sani ba sai yau, ban taɓa jin labari ba, sai ganin su ne sun zo kawai, ban san abin da ke tafe da su ba sai da suka faɗa. Ban san wanda ya ba su labarin ke ɗiyata ba ce, sai da suka faɗa cewa wajen taron bikin gidan Alhaji Kabir ne suka ganki. Shi ne sarkin ya sa aka dinga cikiyar ke 'yar gidan wace ce, ba su samu ba sai wannan satin. Shi ne sarkin ya zo da kansa, wai gudun kada in ga ko da wasa ake yin abin. Ban san ko waye ba a cikin 'ya'yan nasa, sai dai ya ce zai turo shi cikin satin nan ya zo ku gaisa, ku daidaita kafin nan da lokacin biki. Wannan da kike gani shine sarkin nan garin na musulmai. Gabana ne ya faɗi, shi kenan gidan cin mutane za a kai ne, saboda waɗannan mutane na gidan jarin in ba cinsa ake yi ba, ai ya isa a ce an sake su sun koma gidajensu. Daga gani ma sai an shanye jininsu sannan ake cinye tsokar, a yanda na ga sun bushe sun ƙare a tsaye. Nan take na yi da na sanin ƙin gaya wa daɗi abin da ya rimaye min wata 3 da suka wuce. Da na sani wata ɗaya da wani abu da ya wuce da ban ɗauki fansa da kaina ba, da na faɗa an ɗaukar min fansa. Na san da yanzu daɗi ba zai yarda ya aura wa wani ɗan gidan ne ba.
Shi yasa aka ce ta yaro kyau take yi amma ba ta ƙarko. Gashi dai ni yanzu ba damar in faɗa, Daddy zai ga kamar zan tozarta shi ne a idon duniya. Yasmin, ya na jikin yi shiru? Dad, ai na san ba za ka zaɓa min abin da kasan zai cutar da ni ba, saboda haka na amince da zaɓinka, matsawar idan ka amince in na ga abin cutarwa zan zo in sanar da kai, kuma za ka yi saurin ɗaukar matakin gaggawa a gare ni, ka bani gudunmawarka ta uba. Na yi miki wannan alkawarin Yasmin, sannan ni ma kin tunasar da ni zan faɗa masa da wuri tun kafin ma a kai ki. Na gode, Allah ya miki albarka, ya baki ke ma 'ya'yan da za su yi biyayya a gare ki. Ki yi haƙuri, na san na takura miki. Na ce babu komai Daddy, na miƙe na koma cikin gida. Shi kenan rayuwata ta raunana tun daga ranar da Daddy ya gaya min maganar aure na har ya zuwa yau kwanaki 9 kenan ba ni da wata walwala. Idan ma na ɗan yi ta to a gaban su iyayen nawa ne, gudun kada in saka su cikin wani tunani na daban. Amma ni a ɗakina ko motsin kirki ma ba na sanyi saboda tsananin tunani da kuma rabuwa da masoyina Anwar, wanda muka rabu muna kuka ga junanmu kwanaki 4 da suka wuce, amma har yanzu ɗin nan sai da ya bugo min waya. Kullum kuwa riƙe ne ke da kan wayata ina kallon hoton shi wanda shi ne hoton fuskar wayata. Na kasa fita yawon da na saba zuwa, balle in isa gidan anti in gaya mata halin da nake ciki, ko gidan Fatima amarya da ni niyyar buga musu waya kuwa sai in ga kai matsalan tafi karɓin faɗa a waya. Ƙarfe 4:30 ina zaune akan abin sallata sai na ji an ƙwanƙwasa ƙofa, da ƙyar na ce a shigo. Yaya Habib ne tsalle na ruga na rungume shi ina yin masa oyoyo. A madadin mu koma ƙasa sai na janyo shi cikin ɗakina na mayar da makulli na kulle ƙofata. Yaya, zauna, tambayoyi zan maka, dama ina neman ka saboda ina cikin tashin hankali, amma fa kada ka gaya wasu mami. Ba na nunawa a gabansu. Ina jinki. Ne saurin tsugunawa a gaban shi, shi ko yana saman gado zaune. Yaya, su mami kuwa su ne suka haife ni ko riƙona suke yi? Kina da hankali kuwa? Dama tambayar taki kenan ta mahaukata? Yaya, don Allah kada ka juya mun baya, ka dai amsa mini tambayata, zan gaya maka dalili. To eh, su suka haife ki. Kana da wayo sosai lokacin da mami ta haife ni ina jaririya? Kana gani tana bani nono a gabanka? Wai ke yau ko kin yo gamo ne da aljanu? Wallahi yaya da hankalina, kai dai ka amsa mini dan Allah. Zan iya tunawa lokacin da take shayar da ke har ma nake cewa ki san mini nono ni ma in sha, ana yi min dariya har in je in kai ƙararsu wurin dadinmu. Kuma kaga suna so na? Sai ya miƙe tsaye. Ke, ba na son sakarcin banza, zan yi miki duka yanzun nan. Dan Allah ya kai haƙuri. Sai na saka masa kuka. Wai yaya ɗan sarki Jafar za a aura min, ban san kowaye a cikin 'ya'yan nasa ba. Shi ma dad ban san kowaye a cikin 'ya'yan nasa ba. Shi ma dad ya ce wai shi zan aura, ni kuma ba na son shi, ko ma waye a cikinsu, duk azzalumai ne fa. Na saka masa kuka, na ci kwikwiye shi, ina ji yana saukar da ajiyar zuciya. Ya ɗago kaina yana cewa, haba Yasmin, ‘yar ƙanwata, ki yi tunanin irin sanda daɗi yake nuna miki. Yanzu haka in za ki buɗe zuciyar dad, shi ma baya so, amma zan je in tabbatar da me ke faruwa. Kada ka gaya masa cewa na ce ba na so, kaji? Ba zan faɗa ba. Kin ji ‘yar ƙanwata? Ya goge min hawayen fuskata sannan ya juya ya fita. Bayan mintuna 50 yaye ya shigo. A yanda ya nuna mini sai dai fa in yi ta addu'a kawai saboda aure na babu fashi. Yanda yake gaya mun ma sun tsayar da ranar ɗaurin aure da sarki Jafar nan da wata 2, shi ma domin ku samu shakuwa ne. Iya bayanin da ya yi min kenan, ya fita shi ma jikinsa a sanyaye. Ban taɓa shiga tashin hankali ba tun da newa yau sai a cikin kwanakin nan 9. Ban taɓa tunanin za a samu abin da zai girgiza min zuciya ba, amma yanzu gashi na samu wanda yake neman kawar mini da tunanina. Yau kwana 17 da zuwan sarki Jafar kenan, ya rage saura kwanaki 43 yinin bikina. Sai yau ake ce min ai ga Faisal wanda zai zama angona. Duk da sanyin da ake yi, amma sai da na ji tamkar an watsa min ruwan zafi.
Mami ta shigo ta umarce ni da in shirya in fito falon Daɗi ina yi baƙo. Lallashi, nasihohi mami ta dinga yi mini na kada in nuna masa halayyar sakarci, ni kuwa bata san gani nake yi ba ma, ba ƙaunata take yi ba. Dogon siket ne da riga a jikina ƙirar ƙasar Japan na saka, dogayen hannu gare su har idan hannuna, buɗaɗɗun wuya gare su tamkar irin ɗinkunan nan da ake yayi a Najeriyar mu, sai dai tare yake da ɗan siririn mayafi wanda za mu iya cewa iya wuya kawai ya tsaya. Mami ta lulluɓe min shi, ta sako leɓe ɗaya a gaban ƙirjina, ɗayan kuwa ya nufi bayana, gashin kaina kuwa yana can baya aka tattara shi, sai 'yan ƙwayoyi da ta ɗan gyara mini su ta sako gefen fuskata wanda ya bi ƙirjina ya kwanta. Na sha turare da gyaran fuska, abinka da kalar ruwar ƙasa mai ciyawa ne, siket ɗin sai ya yi min kyau sosai, rigar kuwa baƙa ce mai ƙyalƙyali a gabanta, ɗan mayafin kuwa kalar siket ɗin ne, baƙaƙen takalma na saka a ƙafata wanda suka yi daidai da rigar. Na ɗauki baƙar wayar hannu na riƙe a hannuna. Kafin in sallama in shiga, sai da na leƙa ta ƙofar labule, jiri ne ya sa na koma bayan da ƙarfina na silale ƙasa na zauna, wanda na samu da ƙyar na isa bango na jingina. Gumi ne ke ta tsatsafowa daga jikina. A take na ji yunƙurin amai a lokaci guda cikina ya juya. Cikin zafin nama ne gudu zuwa banɗakin Daɗi. Na shige banɗakin, amai kam tamkar zan zazzago kayan da ke cikina. Na samu da ƙyar dai na kwaye shantalin mazaunin siket ɗina na jingina na gabatar da fitsari mai yawan gaske daidai lokacin da aman ya ɗan tsagaita min. A saman tudun da ake tsuguno, a nan na zauna tsayin mintuna 10, sannan na samu da ƙyar na ɗauraye jikina na miƙe. Isa na yi ga madubin da ke manne a jikin wardrobe ɗin Daɗi. Na kalli jikina yadda na faɗa lokaci ƙanƙani, sannan na zauna saman wata 'yar kujera mai ɗan tebur a gefenta. Na kunna 'yar ƙaramar fanka da take samanta, wacce zan iya cewa daidai fuska na kawai da wuyana take ba wa iskan. Shi ma domin in samu gumin da yake fitowa jikina ne ya tsaya, ɗan wanda ya fito kuma ya tsotse. A take kuma dabara ta faɗo mini, na dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Cikin ƙanƙanin lokaci na ji na samu natsuwa, na miƙe na isa gefen gadon Daɗi. Na ɗauki farar burtalin da mami ke ajiyewa domin gyara wa Daɗi fuska, na ƙara gyara tawa fuskar na fice. Sai falon Daɗi inda baƙo ke jira na, wanda ganin shi ya tayar min da hankali, wai shi Yarima Faisal. Ne sallama na shiga, a lokacin wasu mutum biyu ke zaune a ƙasa a kowane gefensa, biyu kuma na tsaye a saman kanshi gefe da gefe, biyu na bakin ƙofa a tsaye, sun saka ƙofar a tsakiya, ɗaya ne ke tsaye a tsakiyar kanshi ta baya, yana fifita shi da wani ƙaton mafifici irin nasu. Da ƙyar ya ɗago ido ta gilashi ya kalle ni, maimakon in ga ya nuna razana da mamaki, sai dai na ga ya ɗan yatsa na fuska. Ya ƙara gyara kwanciya kusurwar kujera yake shingiɗa, sannan na ga ya ɗan ɗaga hannu kaɗan, sai na ji sun ɗauki magana gaba ɗayansu na tsayen duk sun yi saurin zubewa suna cewa, takawar ki lafiya 'yar manya, gimbiya taka a hankali 'yar ƙasaita, matar ƙasaita, Yarima na gaishe ki, yana yi miki sannu da isowa. Ɗaya daga cikinsu ne ya yi saurin isa kujerar da zan zauna, ya sa wani abu mai kyau kamar abin sallah ya shimfiɗa mini. Ɗaya kuwa ya yi saurin isowa bayana da wannan ƙaton mafificin nasu ya fara yi min fifita tun ina tsaye. A take ni ma na fara nuna irin tamu isar ta mata. Na zauna tsakiyar kujera na mayar da ƙafa ɗaya kan ɗaya na ɗora, ina ɗan juya jikina a hankali. Yarima Faisal, mutumin da muke takun saƙar ƙiyayya da shi, mutumin da ya kaɗe ni da mota kamar ya banke akuya, shine yau ya zo wajena a matsayin mijin da zan aura, mu yi zaman aure mai tsayi. Na ji na gani. An ɗauki mintuna 10 gaba ɗayan falon shiru ya yi, sai masu gadin ke cewa ana gaishe ni. Can sai ɗaya cikin waɗanda ke ƙasan zaune ya fara magana da cewa, Allah ya taimaki Sayyada Gimbiya, ɗan sarkin sarakuna Yarima na gaishe ki, kuma mun zo nan ne domin amsa gayyatar da kika yi mana ta alkhairi. Wannan da kike gani shine Zadiƙul Ummati. Yarima kenan wanda yake jiran gado yau ko gobe ko anjima.
Haka yake, gaskiyarka ne, sarkin dogarawan zamani. To shine muka zo a kan. Te maza ta ɗaga masa hannu, ya yi saurin cewa dole ne in bi umarninki, shiru ma hankali ne, godiya nake. Sai da ne yatsi ne nima na ɗaga baki da ƙyar ne musu magana da cewa ku fita gaba ɗayanku, ina son yin magana da shugabanku. Godiya muke yi, Allah ya daɗa girma, umarninki ne abin bi. Suka sunkuya gaba ɗayan shi a gabansu, mun bar ku lafiya. Eh, gimbiya ce ta bayar da umarni. Ya ɗaga kai yana ɗan jinjina shi, wato ya amsa kenan. Wai, ƙasaita. Godiya muke, suka bi layi suka fice ƙofar waje. Yau fa ake yin ta. Na faɗa a zuciyata saboda na ga yadda za a yi a yi magana tsakanin ni da shi. Mun ɗauki mintuna 12 kenan, babu wanda ya yi cikakken motsi a cikinmu. Na ga ina ɓata wa kaina rai da lokaci, sai na miƙe na isa ga ɗan ma'ajin takardun dad ɗina, na ɗauko biro da takarda na rubuta masa kamar haka. Me ya kawo ka? Shi kawai na rubuta, na miƙa, na isa na miƙa masa, sai da ya ɗauki mintuna 2 sannan ya miƙo hannu ya karɓa. Cewa aka yi in zo in ga idan kin yi min. Na karanta, a lokacin da ya taso shi ma ya miƙo min. Ka koma ka gaya wa wanda ya turo ka, e na ganka, amma ka ce masa baka yi min ba, ni Yasmin a ƙara gaba. Na miƙa masa, sai a lokacin ya ɗago kai ya kalle ni, sai na ga yayi murmushi irin na isa ya mayar da kanshi. Dole ma in yi miki, tunda mu ba ma saba maganar iyayenmu, ki sani ba ki tsarin cikin matan da zan iya aure, darajar sarki kawai zaki ci. Ya miƙo min. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda wannan taɗi zai kasance tsakanin Yasmin da ɗan sarki, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin marubuciyar wannan littafi Maryam Kabir Mashi, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hauwan Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Maryam Hussaini Baba ita ce ke kula da shirin, wanda ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.